Wannan makon shirin lafiyar mu zai yi nazari ne akan irin gudunmawar da ƙwararru a fannin kiwon lafiya 'yan Afirka mazauna Turai suke bayarwa don ganin an inganta tsarin kiwon lafiya a Afirka. A ƙasar Ghana kuma an buɗe wani katafaren asibiti na zamani don gudanar da tiyata ta musamman. Bugu da ƙari kuma, wata ƙwararriya a fannin lafiyar al'umma a Najeriya, Aisha Aliyu Abdulfahi, ta yi ƙarin bayani akan tsarin bada kulawar lafiya a Afirka. Rahotannin da shirin lafiyarmu ya yi tanadi kenan a wannan makon. Muna muku maraba da sake kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu. Sunana Aisha Mu'azu. Yana da kyau a san wannan: kashi 24 cikin 100 na cututtuka da ake fama da su a duniya a Afirka ne, sai dai kuma kaso 3 ne kacal na ma'aikatan lafiya suke kula da lafiyarsu. Bisa bayanan da aka tattara na samar da kulawar lafiya a duniya cikin shekarar 2021, ƙasa da rabin al'ummar Afirka ne take samun kulawar lafiyar da take bukata. Masu sa ido sun ce gudunmawar da 'yan Afirka mazauna ƙasashen Turai suke bayarwa a fannoni daban-daban da suka hada da fannin kiwon lafiya yana taka muhimmiyar rawa wajen inganta samar da kulawar lafiya mai inganci a faɗin duniya. Majinyata da dama suna fita waje neman ingantaccen kulawar lafiya. An ƙaddamar da wani sabon asibiti a ƙasar Ghana don shawo kan wannan matsalar. Cibiyar da ke da kayan aikin lafiya na zamani ta riƙa kawo ƙwararrun likitoci 'yan Afirka da suka shahara a duniya domin su riƙa yin ayyukan tiyata na musamman da kuma horar da likitocin cikin gida. Wani ƙwararren likita ɗan asalin Ghana mazaunin Amurka ne ya ƙirƙiro wannan dabarar. Ga rahoton Sananu Todd daga Accra, babban birnin Ghana.
Ƙwararrun likitoci daga Amurka suna gudanar da tiyata ta musamman da ake kira laparoscopy a ɗakin yin tiyata da ke birnin Accra. Tiyata ce da ake yin ta domin cire kansar ƙoda. Tiyatar mai cike da haɗari wadda ake amfani da kyamarori da mutum-mutumi domin yin ta. Kuma wannan shine karo na farko da aka taɓa yin ta a Ghana.
That one couldn't have been done here.
Da ba a nan ne za a iya yi ba, tuni aka tura mutumin ƙasar waje. Har ya yi bizar tafiya sai wani ya bashi labarin wannan wurin.
Wannan waje shine cibiyar nazarin tiyata ta yammacin Afirka ko WAISS. An buɗe ta a birnin Accra a watan Maris don yin tiyata ta musamman a yammacin Afirka da ma gaba da nan.
We provide the
Muna samar da mafi girman matakin aikin tiyata na musamman. Alal misali, a ɓangaren ƙwararru, kamar masu yin tiyatar canza fasali, akwai aikin tiyata na bai ɗaya, kamar warkar da raunuka da karayar ƙashi. Muna ba su matakin kulawa ta musamman. Muna yin dashen gaɓoɓin jiki na microtransplant, kamar idan ka rasa yatsa, muna yi maka wani, muna yin kunne, hanci da fuska.
Dr. Kofi Bohani, ɗan asalin ƙasar Ghana, likitan tiyata ne na kai da wuya. Likitan canza fasali da gyaran fuska a asibitin Johns Hopkins da ke Amurka. Tun daga shekarar 2004 yake gudanar da ayyukan wayar da kan al'umma a duk faɗin duniya don taimaka marasa lafiya waɗanda ba su iya samun ingantaccen kiwon lafiya a ƙasashensu. A ƙarƙashin shirin da aka fi sani da Foundation for Special Surgery ko FSS, Dr. Bohani yana ɗaya daga cikin masu yin irin waɗannan ayyuka na wayar da kan jama'a a Ghana. Idan aka kawo masa matsalar ciwon ƙwaƙwalwa, akwai rashin isassun kayan aiki a gida domin kula da matsalar.
I do those surgeries.
Da an yi wa mutum yake warkewa. Wannan yarinyar da aka kawo min ta rasu, kuma na yi ƙoƙarin na kai ta Amurka don yi mata aikin tiyatar a can, amma ta kasa samun bizar fita, a ƙarshe dai ta rasu.
A cewar Cibiyar Raya Demokradiyya ta Ghana, ƙasashen yammacin Afirka suna kashe sama da dala biliyan 1 a duk shekara don fita ƙasashen waje don neman kulawar lafiya, saboda akwai ƙwararrun likitoci a can. Dr. Bohani ya ce waɗanda ba su da ƙarfi su ne suke zuwa cibiyoyin kiwon lafiya marasa ingantattun kayan aiki.
People from all over the world will come and see me in the US.
Mutane daga ko'ina a duk faɗin duniya suna zuwa wurina a Amurka domin kulawa da lafiyarsu. Zan iya canza rayuwarsu cikin sa'o'i 2. Ina tafiyar sa'o'i 9 ko 10 ta jirgin sama don in je Ghana, Amma saboda irin wannan yanayi na asibitocin, ina ji, ina gani mutum zai iya rasa gani ko rasa rai baki ɗaya. Wannan lamarin baya min daɗi.
Saboda waɗannan dalilai ne Dr. Bohane tare da shirin FSS suka gina cibiyar tiyata ta musamman a Afirka ta Yamma. Cibiyar za ta ja hankalin ƙwararru masana kiwon lafiya da aka horar da su a duk faɗin duniya don su ba da gudunmawar warkar da marasa lafiya a Ghana.
A nan ina iya ganin ana aikin tiyata da mutum-mutumi. Wannan shine zai zama na farko a ƙasar nan. Kuma hakan yana da ban mamaki. Wannan yana da kyau idan muna amfani da mutum-mutumi don gyaran abubuwa.
Tare da kayan aiki na zamani da kuma sanannun masana kiwon lafiya a duniya, Cibiyar Nazarin Tiyata ta Yammacin Afirka ta ce suna fatan zama wurin zuwa neman ayyukan kiwon lafiya a Afirka tare da samar da ayyukan kiwon lafiya na musamman kyauta ga mutanen da ba za su iya biya ba.
Shin me za ku ce a game da ingancin tsarin kula da lafiya a yankin da kuke, sannan waɗanne matakai ne za a iya ɗauka don inganta tsarin? Mun ji wata bakin wasu 'yan Najeriya mazauna birnin Kaduna.
Inganta lafiya, a inganta asibitoci da su likitocin, a biya ba su abin da suke so, ya zama an biya musu haƙoƙin da suke buƙata wanda ba za su fita waje ba. Kayayyakin aiki dai da su kankin kansu daktocin, za ga ba a masu abin da suke so, shi yasa suke guguduwa ma suna zuwa wasu ƙasashe.
Hanyar ma da za a ɗauko wajen warware kiwon lafiya ba a ɗauko ta ba. Ba ma standard wuta wanda za a ce za a yanzu. Akwai lokacin da muka taɓa zuwa asibiti za a yi wa wata CX, ana cikin aiki aka ɗauke wuta, kuma a asibitin gwamnati. Kin ga ai ba wani ci gaba. An gyara asibitoci, dole za a zauna a Najeriya a nema lafiya, saboda ko ni yanzu ban da lafiya ina da kuɗi, waje za a fitar da ni.
Da gwamnati a yanzu ta ɗauko hanyar gyara manya-manyan asibitocin da muke da su a ƙasarmu, musamman na gwamnatin tarayya wanda suke mallakin gwamnatin tarayya. To ina ga idan aka farfado da waɗannan, aka nemi ainihin likitoci waɗanda suka dace, to insha Allahu za a samu sauƙi wajen fita zuwa ƙasashen waje don ganin an je neman lafiya zuwa ƙasashen waje.
Muna da ƙwararrun ma'aikata, amma kuma muna da ƙarancin kayan aiki, sannan kuma ma'aikatanmu suna kokawa da albashi mai tsoka. Shugabanninmu dai a taimaka ma talakawa wurin ba mu gudunmuwan kayan aiki masu kyau, masu inganci.
Mu ba masu ƙarfi ba ne, balle mu ɗauki iyayenmu mu kai su asibitin private. Su kuma asibitin gwamnati wani zubin in muka je sai mu jira likita ma kimanin awa 1, 2, 3, ba mu samu likita ya zo ya duba mara lafiya ba. Ta manyan mu su tsaya sosai, saboda su kansu likitocin suna yawan complain akan cewa ba a biyan su albashinsu akan lokaci. Don inda muna da ƙarfi mu za ma mu so mu kai iyayenmu ma ƙasan waje ma a duba su.
Dr. Aisha Aliyu Abdulfahi jami'a ce a sashen lafiyar al'umma a asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri, Najeriya. Ta yi mana ƙarin bayani a game da ƙalubalen da ake fuskanta a fannin kula da lafiya a Afirka.
Kula da lafiya da inganta lafiya suna tafiya kafaɗa ne da kafaɗa. A yanzu misali, ingancin tsarin kiwon lafiya a Afirka yana nuna mana cewa alƙaluma suna nuna cewa aiki ne babba. Saboda me isa? Sakamakon kiwon lafiya ya nuna mana cewa kiwon lafiyan sun yi ƙasa. Ingancinsa kenan ana buƙatar kula sosai saboda a ƙara ingancin lafiya. Me isa? Saboda kamar a yanzu a Nigerian Demographic Health Survey yana nuna mana cewa mace-macen mata suna ƙaruwa. Sannan kuma mace-macen yara ma in an duba suna da yawa compared to muka duba da waɗansu ƙasashe da ba na Afirka ba. Ko a Najeriya yanzu muka duba ma muka yi comparing ɗin kanmu da sauran ƙasashen Afirka, za mu ga mace-macen mata ya nuna mana cewa a cikin 100 kusan 512 suke macewa koyaushe shekara. Sannan kuma mace-macen yara a cikin haihuwa 1,000 ana samun 67 a cikin 1000 sukan mutu. Kuma muka kula cewa kenan akwai aiki babba a gabanmu. Saboda misali kamar yanzu cututtukan amai da gudawan nan, a waɗansu gurare sun manta da shi, polio har yanzu ana fama da shi. Ya nuna kenan in an ba da kulawa da lafiya ya kamata a inganta. Eh, waɗansu mutane sun gwammace su dinga zuwa ƙasashen waje samun kulawa da lafiyansu saboda me isa? Akwai waɗansu dalilai, kuma research ya nuna cewa waɗansu suna tafiya waɗannan guraren ne saboda akwai high quality na health care, kulawa sosai. Saboda me isa? Zaka ga suna da ma'aikata da yawa wanda aka yi ƙwararru da za su iya kula da lafiyansu. In ma na fiɗa ne, suna da likitocin fiɗa kashi daban-daban daban-daban na ɓangare daban-daban da za su iya kula da su fiye da inda suke. So shi yasa zaka ga wannan yana ɗaya daga cikin waɗanda waɗansu suke fita waje. Na biyu kuma zaka ga waɗansu in suka tafi ta ƙasashen waje suna samun immediate care. Abin da ake nufi da suna zuwa za a kula da su, abin da ya kai su, ciwon da yake damun, zaka ga nan da nan an magance su compared to wataƙila inda suke. Dan zaka ga patient waiting time ɗin kaɗan ne compared to inda muke. Waɗansu zaka ga kamar misali in an ce za a yi fiɗa, za a ba su wasu wata ɗaya, wata 2, wata 3. To waɗansu wannan jiran da za su yi, yana ganin in dai sun ga suna da hali ba za su iya jira ba, gwara su fita waje a su samu wannan kulawa. Hanyoyin da za a bi a inganta asibitoci a Afirka, da farko dai ina ga human resource, kaman a inganta ma'aikatan lafiya. Ma'aikatan lafiya, an ce ma'aikatan lafiya muna da ɓangare daban-daban. Kamar likitoci, nurses, physiotherapists, pharmacists, suna nan da yawa, kuma kowanne a kowanne field ɗin shi zaka ga akwai speciality kala-kala. Ba wai a ce an kawo likitoci da yawa ba, a'a, wane field, wane speciality suke. Ba wai yanzu ka zo asibiti sai a ce maka a'a, ba likitan kaza a nan asibitin. Sannan kuma muka duba yadda alƙaluma suke nunawa, kamar WHO ta ce 1 is to 600 patient, likita ɗaya ya duba patient 600. So amma yanda bincike ya nuna mana, zaka ga likita ɗaya akan patient wajen 9,000. Sannan a duba ƙarin budget allocation to health, zaka ga allocation da ake budgeting akan health baya isa.
Ma'ana kuɗaɗen da ake warewa ɓangaren kiwon lafiya.
Na'am.
Masu bincike sun gano wani sabon dangin ƙwayar cutar masassarar biri wanda ke da alaƙa da tasirin yaɗuwa daga mutum zuwa wani a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Wasu 'yan ƙasar Canada da wasu masana kimiyya da suke aiki a ƙasar sun fara bin diddigin annobar ta Mpox a yankin Kamituga na ƙasar, inda ake ayyukan haƙar ma'adinai tun bayan watan Oktoba. Kana sun gano wani sabon dangin ƙwayar cutar ta Mpox da ta bambanta wacce take sauyawa, abin da yake da tasiri wajen yaduwar cutar tsakanin mutane, lamarin da suka ayyana da mai ban tsoro. Manazartan sun buƙaci a gaggauta ɗaukan mataki don kaucewa samun wata annobar Mpox. A wani ɓangaren kuma, a wani binciken da aka gudanar a ƙasashen kudu da hamadar Sahara a nahiyar Afirka su 17 tsakanin 2019 da 2022, an gano cewa abin da ya fi tasiri wajen kariya daga kamuwa daga zazzaɓin cizon sauro fiye da feshi ɗaya daga maganin da ke rage tasirin cizon sauro mai suna pyrethroid shine gidan sauro da ake kwana a ciki waɗanda aka sanya wa magani da ƙarin feshin magani da ke rage tasirin cizon sauro. Za a faɗaɗa kaddamar da sabon maganin da zai daɗa bazuwa zuwa sauran ƙasashe bisa bayanan ƙungiyar. Iya rahotannin namu kenan na wannan makon. A ci gaba da kasancewa da Muryar Amurka domin samun ƙarin bayani a game da lafiyar ku da kuma manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya. Sai a ziyarci adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com, sannan ana iya bibiya ta ta adireshina na Instagram @aisha_muazu_23. Ku kiyaye, ku kula da lafiyar ku, sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya.